Yanzu komai ya tabbata, Amurka so take ta tumɓuke shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro akan karagar mulki. An kuma iya sanin hakan ne bayan wata tattaunawa da shugabannin biyu suka a waya, inda Trump ya gaya Maduro cewa ya fice da ƙasar salin alin ba tare da wani tashin hankali ba. Maduro ko ya amince, sai dai ya shimfiɗa nashi sharuɗan. Wannan ya ƙara nuna yadda Amurka ke nuna iko kan ƙasashe marasa ƙarfi da shiga abin da bai shafe su ba. To kafin dai ku ji cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Rikicin ƙasar Sin da Japan yanzu ya tashi daga musayar yawo tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu, ya koma gaba da gaba tsakanin dakarun sojojin ƙasashen a teku. Kazalika za ku ji cewa Najeriya ta shiga rikicin siyasar ƙasar Gini Bissau kai tsaye ta hanyar baiwa ɗan takarar adawa mafaka a ofishin jakadanci da ke ƙasar. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Rikici na ci gaba da ƙara tsananta ta kowane ɓangare a yankin Caribbean. Mun riga da mun kawo muku labari yadda tashin hankali ke ƙaruwa tsakanin Amurka da Venezuela. Yadda Washington ta jibge kayan yaƙin ta a yankin Caribbean, yadda Amurka ke kai harare kan wasu jiragen ruwa ƙananu bisa zargin suna ɗauke da miyagun ƙwayoyi, har ma wasu mutanen suka rasa rayukansu. Yankin gabaki ɗaya dai ya faɗa cikin fargaba a tsakanin 'yan makonnin nan. Yanzu kuma akwai wani sabon labarin da ya fito daga fadar shugaban ƙasar Amurka, White House, kai tsaye. Rahotannin sun bayyana cewa Amurka ta baiwa shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro hanyar tsira ba tare da tashin hankali ba. Washington ta ba shi damar barin ƙasar cikin aminci salin alin. Wannan da ya tayi ne da ba wai daga bakin jakadu ko kuma wata kafa ta gwamnati ya fito ba, ya fito ne daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kai tsaye. Ya kuma furta hakan ne a wata wayar tarho da suka da shugaban ƙasar na Venezuela a ƙarshen makon da ya gabata. An ce sun yi tattauna tsawon mintuna 15. A cikin wannan gajeren lokaci, Trump ya gaya Maduro ya bar ƙasar nan take, kuma Amurka za ta tabbatar da cewa ya fita cikin ƙoshin lafiya, ba ma shi kaɗai ba, har da iyalinsa, matarsa da ɗansa. Tambayar da ke yawo yanzu ita ce, me yasa Amurka ta yi wa Nicolas Maduro wannan tayi? Amurka dai na ɗaukar kanta a matsayin 'yar sandan duniya mai ƙarfin murƙushe kowace ƙasa nan take. Tana ɗaukar kanta a matsayin shugaba na yankin Caribbean, ko kuma in ce kudancin Amurka. Wanda hakan yasa take jin cewa tana da ikon yanke hukunci akan mulkin wata ƙasar. A ganin su, Maduro bai kamata ya ci gaba da mulki ba. Sun danganta shi da safarar miyagun ƙwayoyi, sun ce ana tura miyagun ƙwayoyi da ƙasar Venezuela zuwa Amurka. Caracas ta musanta wannan zargi. Sai dai yanzu wannan ba shi ba ne abin da ya fi muhimmanci. Zarge-zargen dai sun tayar da rikici tsakanin ƙasashen biyu tare da matsi lamba da ke ƙaruwa a kullum. Daga bisani komai ya bayyana, Amurka ma ta bayyana a fili cewa abubuwan da take ba abubuwa ne dangane da miyagun ƙwayoyi ko kuma yaƙar su. Kawai suna son sauyin gwamnati ne a Venezuela, suna so Maduro ya sauka daga mulki. Amma shin wani irin martani ne Maduro ya maida wa Trump? Ya dai ki barin ƙasar nan take, a maimakon hakan shi ma ya gabatar da nashi sharuɗan. A cewar rahoton, ya nemi a bashi kariya ta duniya. Babu maganar kamo, babu maganar gurfanar da shi a gaban kowace kotu a faɗin duniyan nan. Ya kuma nemi Amurka ta cire duk wasu takunkumai a kansa da wasu jami'an gwamnatinsa mutum 100, waɗanda Amurka ke zargi da cin zarafi, laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da kuma cin hanci da rashawa. Haka Maduro ya buƙaci Amurka ta kafa gwamnatin wucin gadi a Venezuela ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa na yanzu. Sai dai shugaba Trump ya ƙi amincewa da sharuɗan, yana mai umartar Nicolas Maduro ya bar ƙasar Venezuela tsakanin makonni 2. Sai dai makonni 2n sun zo sun wuce, a ranar Juma'a ta gabata ne ya cika makonni 2. Yanzu tambayar da zamu duba ita ce, me ya faru bayan hakan? A ranar Asabar, Trump ya yi wata sanarwa mai ƙarfi inda yake cewa ya rufe sararin samaniyar ƙasar Venezuela baki ɗaya ba tare da bayar da wasu cikakkun bayanai ba, kuma hakan ya tayar da hankali a ƙasar, musamman saboda sojan Amurka da ke matsawa kusa da su. Babban jirgin ruwan yaƙi mafi girma a duniya yana yankin Caribbean yanzu haka, kuma mallaki ne na Washington. Yana ɗauke da wasu jiragen yaƙi da sojoji na Marines. An kuma ga yadda Amurka ke sauke kayan yaƙi a Puerto Rico, inda Amurka ke da manyan sansanin soji. Wannan da ya san bai kama da aikin sojinsu na yau da kullum ba face shiri. Bayan wa'adin ya cika, Trump ya tara manyan masu bashi shawara kan harkokin tsaro a ofishinsa. Taron ya kasance na sirri, kuma an ce sun tattauna ne akan Venezuela da matakin da za su ɗauka a nan gaba. Fada White House ta tabbatar da taron, amma bata bayyana abin da suka yanke shawara a kai ba. A gefe guda kuma, gwamnatin ta Caracas ta nuna matsayarta. Nicolas Maduro ya jagoranci wani babban gangami a babban birnin na Venezuela, inda ya zargi Amurka da ta'addancin tsoratarwa da hargitsa ƙwaƙwalwa. Ya ce Venezuela ba za ta taɓa yarda da sulhu irin na bayi ba.
Hemos vivido
Makonni 22 kenan muna fuskantar wannan matsin lamba, amma jama'ar Venezuela suna nan da ƙwarin gwiwarsu, za kuma mu ci gaba da kare ƙasarmu.
Amábamos a Venezuela.
To dai yanzu ga matsayin da ake. A gefe guda shugaban Amurka yana cewa Maduro ya bar ƙasar. A gefe guda kuma Maduro na cewa ba zai bar karagar mulki ba har sai an amince da sharuɗansa. Da haka a bayyane yake wannan rikici nasu yana girma, abu kamar wasa yana iya kaiwa inda ba a so.
Wani al'amari ya wuce batu ne a ƙaramin miyagun ƙwayoyi wanda dama can kowa ya san zahirin gaskiya. Gwaji ne na nuna ƙarfi, gwaji ne na siyasa, gwaji ne na tabbatar da wanda ke da rauni a tsakaninsu, da kuma gwada iya zurfin ruwan da kowannensu zai iya shiga. Za mu ci gaba da bibiya tare da zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bari mu leƙa yankin Indo-Pacific. Fiye da tsawon wata guda kenan ana musayar kalamai tsakanin ƙasar Sin da Japan. Yanzu rikicin nasu ya tashi daga jefo kalamai tsakanin gwamnati da gwamnati ya koma teku. A jiya wani muhimmin al'amari ya faru a gabashin tekun China kusa da wasu tsibirai da ake gaddama a kansu. Japan na kiran tsibiran da Senkaku, yayin da ƙasar Sin ke kiransu da Diaoyu, inda kowanne daga cikin su ke kirarin cewa tsibiran nata ne. A jiyan wani jirgi na masu kamun kifi na ƙasar Japan yana aiki a yankin. Sai ga jirgin jami'an sintirin teku na ƙasar Sin da ake kira da Coast Guard. Gwamnatin Japan ta ce sun shiga cikin ruwanta kuma sun ƙoƙarin tsayar da wannan jirgi na masu kama kifi. Nan da nan jami'an sintirin teku na ƙasar Japan suka shiga al'amarin, inda suka tare su sannan suka raka su har suka fice daga wannan yanki. Dangane da wurin da wannan al'amari ya faru kuma, waɗannan tsibirai dai babu kowa a cikin su a yanzu haka, kuma an kwashe tsawon shekaru da dama ana rigima a kansu. Tambayar ita ce, menene dalili kuma me yasa suke da muhimmanci? Wurin da yana ɗauke da wasu muhimman hanyoyi na ruwa, ga kuma kifi mai yawan gaske irin wanda ake so a wannan wuri. Uwa uba, masana sun nuna cewa akwai man fetur da gas mai tarin yawan gaske a ƙarƙashin yankin. Bisa ga waɗannan dalilai ƙasar Sin ta aika da jiragen jami'an sintirin teku zuwa wurin domin nuna cewa ita ke da ƙarfi kuma ita ke da iko da komai da ke wurin. Amma shin ta ne ƙasar Sin ta mai da martani ga al'amarin da ya faru na jiya? Kai tsaye suka zargi Japan. Beijing ta ce Japan ce ta fara tayar da hankalin jami'anta.
当前中日关系面临的局面。
Rikicin da ake tsakanin ƙasar Sin da Japan na faruwa ne saboda kalamai na Prime Minister Japan Sanae Takaichi game da Taiwan. Ya kamata a ce Japan ta mutunta yarjejeniya, ta janye waɗannan kalamai kuma ta gyara ɗabi'arta. Duk wata ƙasa da ta yanke shawarar shiga batun Taiwan, za mu mayar da martani nan take. 'Yan ƙasar Taiwan na neman 'yanci ta hanyar dogaro da ƙasashen waje, wannan abu ne da ba zai faru ba.
令人不齿，妄图以外谋独，注定死路一条。
Kai tsaye waɗannan kalamai suka ƙara dagula al'amura, domin sun zo ne a duk lokacin da dangantaka tsakanin Sin da Japan ɗin ke taɓarɓarewa sosai. A tsakanin 'yan watannin nan dai mun kawo muku labari dangane, ko mun ce muna kawo labari akai-akai dangane da wannan rikici nazo, mun kuma gaya muku yadda komai ya fara. Waɗanda ba sani ba, sabon Prime Minister ƙasar Japan Sanae Takaichi ita ta yi magana a majalisar Japan, inda ta ce idan har China ta kai hari Taiwan, Japan za ta ɗauki mataki na soji. Ta ce hakan na iya zama barazana ga zaman lafiya na ƙasar, matakin da ya fusata ƙasar Sin. Ta buƙaci Takaichi ta janye waɗannan maganganu, amma ta ƙi. A sakamakon hakan Beijing ta fara ɗaukar matakai. Matakin farko da ɗauka shine na diplomasiya. Ta fitar da gargaɗi ga 'yan ƙasar cewa su guji zuwa Japan. Ta umarci jiragen sama na ƙasar Sin su rage tashi zuwa ƙasar Japan. Dubunnan mutane ne suka soke tikitinsu bayan sun siya. Wannan ya rage yawon buɗe ido a ƙasar Japan ɗin. Fiye da jirage 9,000 ne suka soke tashin su zuwa ƙasar. Rahotanni kuma sun tabbatar da cewa hakan zai ci gaba da faruwa har watan Maris mai zuwa. Bayan haka ƙasar Sin ta kai ƙarar Japan kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga baya shugaban ƙasar Xi Jinping ya kira shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gaya masa. Bayan kammala tattaunawa kai tsaye, shugaba Trump ya kira minista Takaichi inda ya buƙace ta ta rage tsokanar ƙasar Sin. Sai dai ko kaɗan Takaichi ta ƙi mai da wuƙarta. Hasali ma ta ƙara tsananta faɗan. Kuma akwai dalili, domin rikicin yana ƙara mata farin jini a cikin gida. Kusan kaso 75 na 'yan ƙasar Japan ne a yanzu haka suke goyon bayanta. Saboda haka yanzu Beijing tana ƙara ɗaukar sabbin matakai, ta fara nuna ƙarfi na soji. A makon da ya gabata ta yi gargaɗi mai zafi kusurar wannan. Sojojin ƙasar China suna da ƙarfin da za su iya kayar da duk wanda ya kuskure ya kawo mana hari. Idan har Japan ta tsallake layi ko kaɗan ne, za ta biya babban farashi.
惨痛代价。
To yanzu dai a bayyane ke rikicin nasu ya wuce kalaman baki ya koma harka ta soji. Taiwan wacce ake rigima a kanta kuma ta tsoma baki. Ministan harkokin wajen ƙasar Li Long ya ce wannan rikici na iya ɗaukar sama da shekara guda kafin ya lafa, wanda ke nufin cewa Beijing za ta ci gaba da matse lamba, al'amarin da zai ƙara tsananta rikicin. Yanzu Japan na nan tsaye kan matsayarta, ta ƙi ja baya, amma yanzu Beijing ta fara amfani da soji. Tambaya ita ce, na tsawon wani lokaci ne Japan za ta iya jure hakan? Yanzu kuma bari mu duba siyasar yammacin Afirka. Ƙasar Najeriya ta shiga tsilundum cikin rikicin siyasa na ƙasar Gini Bissau. Najeriya ta tabbatar da cewa ta baiwa ɗan takarar adawa Fernando Dias mafaka a cikin ofishin jakadancinta da ke Bissau. Gwamnatin Najeriya ta ce ta ɗauki wannan mataki ne bayan samun barazana mai ƙarfi ga rayuwar Dias, Wannan ya faru kwanaki kaɗan bayan da sojoji sun ƙwace mulki a ƙasar, kwana guda kafin a bayyana sakamakon zaɓe. Diaz ya ce shi ya lashe zaɓen a ranar 24 ga watan Nuwamba. Jam'iyyarsa ta ce abin da sojoji suka yi a ƙasar kuma ya haramta. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar shi ya aika da buƙatar bayar da mafaka ga Diaz a rubuce zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ya ce Tinubu ya amince da kare Diaz domin kaucewa barazana ta kai tsaye. Ma'aikatar harkokin wajen ta Najeriya ta ce ba da kariya ga Diaz nauyi ne da ya rataya a wuyanta a matsayinta na ƙasa mai neman zaman lafiya a yankin. Nan take shugaba Tinubu ya amince tare da fitar da sanarwa ta musamman. Gwamnatin Najeriya je ta la'anci ƙwace ƙarfin iko da sojoji suka yi a ƙasar ta Gini Bissau. Ta kuma buƙaci a mayar da gwamnatin mulkin farar hula cikin gaggawa. Diaz kuwa ya ce abin da ya faru a ƙasar Gini Bissau ba wai juyin mulki ba ne da aka saba gani na yau da kullum. Wani juyin mulki ne da shugaban ƙasar da kansa ya jagoranta. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan shi ma ya furta hakan. Ya kira abin da tsararren juyin mulki wanda aka tsara tun farko. A cewarsa yana cikin ƙasar Gini Bissau tun lokacin da rikicin ya fara. Ya ƙara da cewa an kammala ƙirga ƙuri'u, an kuma sanar da wanda ya nasara.
The key thing is that that election
Zaben ya kammala, an kuma riga da an ƙirga ƙuri'u. A gaskiya an san wanda ya nasara. Abin da ya rage shine a faɗi sunan wanda ya ci zaɓen. Sai dai ba za a iya korar sojoji da ƙarfi ba don mutane za su mutu, amma a bayyana wanda ya ci zaɓen kawai.
The winner of that election must be announced.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ko tana sa ido sosai kan matakin da za ta ɗauka. Wata tawaga mai girma da shugaba Saliyo ya jagoranta ta gana da sojin da suka ƙwace mulki a ƙasar ta Gini Bissau a ranar Litinin, amma ba su samar da mafita ba.
We've had today a very fruitful discussion.
Mun yi tattaunawa mai amfani, ECOWAS ta la'anci mulkin, ta yi kira da a dawo da tsarin mulki na farar hula kuma a bari a kai ƙarshen wannan zaɓe.
The immediate restoration of constitutional order, which includes allowing the electoral process to a logical conclusion.
Sai dai ministan harkokin wajen da sojin suka nada a Gini Bissau ya ce ƙofa har yanzu a buɗe take, za a ci gaba da tattaunawa. Ƙasar Gini Bissau dai ta jima tana fama da rashin kwanciyar hankali tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1974. Sojoji sun sha ƙwace mulkin fararen hula. Rikicin na yanzu dai ya fara ne bayan zaɓen ranar 23 ga watan Nuwamba. Shugaba Umaro Sissoco Embalo da Fernando Dias dukkansu sun ce sun yi nasara a zaɓen. Sai dai kafin a sanar da sakamako, sojoji suka zaga gine-ginen gwamnati, su ƙwace iko, suka murfa iyakoki. Daga bisani sun buɗe iyakokin, amma sun naɗa sabon shugaban ƙasa, Major Janar Horta N'Tam. Shi zai ja ragamar ƙasar har na tsawon shekara guda. An haramta zanga-zanga, yajin aiki, an kama mutane da dama a ɓangaren adawa. Ƙasar kuma tana cikin tashin hankali. Shugaban da aka kifar Embalo ya tsere zuwa Brazzaville da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan ya bar ƙasar Senegal a wani jirgi na musamman. Abin da yasa ake zargin da sa hannun shi a wannan juyin mulki, sai da aka kama shi. Daga baya suka sake shi ya wuce. Irin wannan al'amari dai ba bakon abu ba ne, ƙasar Gini Bissau ta saba da shi. Sai dai a wannan karo ƙasashe da dama a yankin sun shiga sosai domin dawo da tsarin zaɓe na baya. Tambayar yanzu ita ce, shin hakan na iya kawo sauyi ko kuma Gini Bissau za ta ci gaba da zama a hannun sojoji kamar sauran ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji a yankin yammacin na Afirka? Za mu jira mu gani. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Wayar da ke hannunka na iya biyan ka fiye da abin da gwamnati za ta iya biyan ka da kusan sau 10. Yanzu muna sabon duniya ne, sabon zamani, duniyar da social media ke bada abubuwa da dama, ilimi, nishadantarwa da kuma kuɗi. Idan har kana da ƙwazo, kana da zuciyar nema, uwa uba, kana da wayar hannu kuma kana social media, to baka da wani sauran uzuri a yanzu haka. Domin a yau content creation ya wuce nishaɗi, ya zama aikin yi. Wannan zamani shafukan sada zumunta da dama suna biya, kama daga YouTube, Facebook, Twitter da dai sauransu. Wasu na samun daga $500 abin da ya sama, kwatankwacin ₦700,000, wasu ma fiye da haka a kowane wata. Shin akwai wani ƙaramin aiki a wannan ƙasar za ta iya biyan ka wannan adadi na kuɗi a kowane wata? Matasanmu, musamman waɗanda suka kammala makaranta, ya kamata ku sa wannan abun a ranku. Daina jira gwamnati ta baku aikin yi. Duniya ta zama sabuwa. Ku haɗa wannan ilimi naku da kuke da shi da online domin ku samu abin da za ku iya ɗaukar nauyin kanku har ma da 'yan uwanku. Content creation na ɗaya daga cikin abubuwan da za ka iya yi a yau kana daga ɗakin ka. Za ka iya koyarwa, nishaɗantarwa, bayar da labari, ko ma ɗora bidiyo akan abubuwa da suka shafi rayuwarka na yau da kullum kuma ka samu kuɗi. Wannan shi yasa na buɗe class na content creation, duk da dama can ana mun magana. A wannan class na content creation zan koya muku yadda za ku yi research, wato bincike akan ideas ɗinku, scripting, Recording, editing, har zuwa ɗora a shafukanku na sada zumunta. Uwa uba, zan ba ku shawarar da duk kuke bukata domin tabbatar da cewa kun cimma gaci akan hanyar ku na zama content creators. A yau followers ba wai kawai mabiya bane, kadara ce da kake da ita a wayarka ta hannu. Idan har kuna son shiga wannan class, akwai link na WhatsApp. Ku duba bio ɗina idan a TikTok kuke kallon, in kuma a Facebook ne ko YouTube, ku duba ƙasan comment section. Kar ku yadda ku jira gwamnati, domin kaddarar ku na hannun Ubangiji, tana hannunku, ba wai hannun gwamnati ba. Sai na gan ku.